Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu albarka da ke cikin wannan majamu'a, ko in ce a channel na mai albarka, Makaranta TV. Hadisin mu na yau shine an Abi Bakar Siddiq radiyallahu anhu, daga Abi Bakar Siddiq, Allah ya kara yarda a gare shi, annahu qala li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lallai kam shi ya ce ma manzan Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi: "Allamni du'a'u ad'u bihi fi salati", ka koya min addu'ar da zan riƙa yi a cikin sallah. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: "Qul", manzan Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce, ka ce: "Allahumma inni zalamtu nafsi", lallai kam Allah ni na zalunci kai na, zulman kasiran, zalunci mai yawa, wala yaghfiru dhunuba illa anta, babu wani mai gafarta zunubi sai kai, faghfir li, Allah ka gafarta mini, maghfiratan min indaka, gafara daga gare ka take ya Allah Ubangiji, warhamni innaka antal ghafurur rahim, ya Allah ka gafarta mini, kai ne mai gafara mai jin kai ya Allah. Wannan addu'a ana karanta ta kafin a sallamce daga tafiyar ƙarshe. Sahihul Bukhari, hadisi na 834, za ka samu sahihin hadisin wannan da isnadin shi insha Allah. Yan uwa, yana da kyau mu hanzarta yin addu'a a cikin sallah, ba sai bayan sallah ba. Yana da kyau saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa addu'a hiyal ibada, addu'a ita ce ibada. Kada mu manta da subscribe a cikin wannan channel mai albarka, Makaranta.